Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Alhamdulillahi ala ni'matil islami wal iman. Muna yi wa Allah godiya tabaraka ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan makaranta ta Ramadan. Fatan mu Allah ya karɓi ibadunmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kanmu ba dan halin mu ba, ya ji kan iyayenmu, ya haɗa mu da su cikin rahama tasa. Insha Allah ta'ala mun tsaya akan matsala ta 56, za mu tashi ta 57, shine wato abin da ya shafi shan taba. Shan taba yana karya azumi. Duk da cewa malaman fiqh sun ce wanda ya shiga cikin hayaƙi azuminsa bai karye ba, amma wanda ya sha sigari, ya sha wiwi, ya sha taba, azuminsa ya karye. So ya kamata mutane su kiyaye. Shan taba haramun ne, almubazzaranci ne. Qur'ani ya faɗa wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Lalle masu almubazzaranci ɗan uwan shaidanu ne. Shaidanci ne, kashe kuɗi ne a banza, ƙona kuɗi ne. Shan taba ƙona kuɗi ne. Kamar ka sa wa ₦500 ne wuta kana zuƙarta, haramun ne. To bayan haramun ne kuma idan aka yi da azumi kuma ya karya azumi. Abun baƙin ciki, abun tausayi, abun damuwa, wannan al'umma ta kai ga wai yau akwai mutanen da mutum ya akan ya haƙura da shan sigari ƙwaya ɗaya a yini ɗaya, ya haƙura da azumi. Wani baya azumi, aka ce me yasa baka azumi? Ya ce wallahi matsala ta sigari, ni bana iya haƙuri in yi ni ban sha sigari ba, bana iyawa. Ai ku kai asara a rayuwarka, ka ko shiga uku, ka taɓe. Karanta ba ɗaya hana ka kai azumin watan Ramadana. So akwai waɗanda suna cikin wannan musiba, dan musiba ne, musibar sigari, musibar shan taba, wato a taskhin, sabo da ɗiban wannan hayaƙi ko ta wiwi ko ta taba, wallahi bala'i ne, ba ƙaramin bala'i ba. So ya kamata mu kiyaye, lalle shan taba yana karya azumi kuma almubazzaranci ne. Matsala ta 58, yanayi yakan sa zafin azumi, wahalar azumi, musamman azumi da ake yin sa a irin wannan yanayi da cikin zafin rana. Kaga mutum ya tsunduma a cikin ruwa kamar ya shiga cikin ko swimming pool, ko ya samu katuwar randa, ko ya samu katon baho, yana ta birgima a cikin ruwa, yana yin abin da ake ce da shi at-tabrid, don ya samar wa jikinsa sanyi, ya samu ƙarfi da ƙarin kuzari akan azuminsa. Wannan ba haramun ba ne, ba kuma laifi ba ne ba. Mai azumi yana iya watsawa kansa ruwa, yana iya watsa jikinsa ruwa. Sai dai likitoci suna faɗa, suna kuma tsoratarwa masu ɗabi'ar ɗaukan ƙanƙara su sa a ƙwaƙwalwarsu a nan a kansu wai don su ji sanyi, yana daskarar da ƙwaƙwalwa kuma yana kashe mutane. Ya kamata mutane su yi taka tsantsan, kada neman jin daɗi kuma a rabu da jin daɗin gabaki ɗayansa, a tafi lahira ba a tare da an kimtsa ba. Allah sa mu cika da imani. Matsala ta 59 ita ce matsalar wato mutumin da ya ci abinci ko ya sha abinci sha ko kuma ya yi jima'i, ya kusanci mace, ya tashi yana tsammanin cewa dare ne yanzu, lokacin sahur ne, sai da ya gama kuma sai ya tara ai alfijir ma ya gama maketowa. Babbar magana kenan. Ya ja girki, ya sha abin sha, ya yi duk abin da zai yi, sai da ya gama yana wanke hannu sai ya ji yara suna ƙwanƙwasa ƙofa, ana buɗewa sai ya ga ashe ƙarfe 7:15. Subhanallahi, shi ko yanzu ya gama sahur ɗinsa. To babu komai a kanka, babu laifi, saboda ba da ganganci kai ba. Haka yake kuma matsala ta 60 daidai, mutumin da yana zaton cewa rana ta faɗi, don duk wannan matsalolin da suke suna iya faruwa a azumi. Mutum yana zaton cewa rana ta faɗi, ya je wato ya sha ruwa, ya ci abinci har da gyatsa da goge hannunsa da hankici, yana gamawa yana fitowa bayan gidansa sai ya ga rana nan gatse-gatse. Ashe rana bata faɗi ba, lokacin karya azumi bai yi ba, lokacin buɗe baki bai yi ba. Malaman musulunci suna faɗa cewa irin wannan ba za a kama shi da hukuncin kafara ba, Dan ba ganganci yayi ba, zai ci gaba da azuminsa, amma akwai ramuwa a kansa, alaihi alqada dunal kafara. Zai yi ramuwa banda kafara a kansa inda jumhuru al'ulama, a wajen jumhur majority mafi rinjayen malaman musulunci. Su wannan idan ya nuna mana wani abu, yana nuna mana sauƙin shari'a. A lokacin Sayyidina Umar, kamar yadda asar ya zo, ya taɓa faruwa mutane suka je suka sha ruwa, sai daga baya rana ta fito. Shikenan aka kame kuma aka umarci mutane da su rama azumi ƙwaya ɗaya ɗaya. Matsala ta 61, idan alfijir ya keto kuma mutum a bakinsa akwai abinci ko a gabansa akwai abinci ko abin sha, to wasu malaman sun ce tofar, wasu kuma suka ce ƙarasa kayansa, saboda akwai hadisi da ya ce mutum ya ƙarasa, ya kammala kayansa, ya kammala shan ruwansa, ya ƙarasa cin abincinsa, babu komai a gare shi tunda ba da gangance ba. Idan alfijir ya keto kenan, ya tabbatar da alfijir ɗin ya keto. Akwai wasu matsalolin waɗanda suna da muhimmanci mu kiyaye da su a lokacin wato azumi yana iya faruwa. Yana iya yiwuwa kamar misali yarinya ce ta balaga kuma ga azumi ya kama ta, ba ta sani ba, ta balaga ba ta sani ba, amma ba ta yin azumi. To a nan gurin za ta tuba zuwa ga Allah, kuma duk abin da ya kuɓuce mata na baya to za ta rama wannan azumi. Kuma wasu malamai suka ce za ta ciyar da miskini guda an kulli yaumin, saboda wato ya zama kafara ne ga ainihin wato rashin yin azumin nan nata da bata yi ba, lokacinta ya yi amma kuma bata yi azumi ba. Wannan kuma yana faruwa ne kamar yadda muka yi bayani a baya, sakacin iyaye da ba sa yi wa 'ya'yansu bayani menene alamomi na balaga, menene alamomi na balaga. Yakan iya yiwuwa ko yakan iya faruwa a mace ta balaga bata ma san ta balaga ɗin ba, ta balaga bata ma san ta balaga ba, saboda ba a kai ta islamiyya ba kuma ba a koya mata ba. Iyayenta mata ba su da alaƙa da ita akan wannan bayanai na addini na ta balaga ko bata balaga ba. Kawai sun fi alaƙa da ita akan ya za su gina mata duniya. Ga yarinya shirgegiya, kaya guda, ta gama cika, duk alamun budurci da girma ya bayyana a gare ta, amma ba ta da addini, ba ta san Allah ba, saboda ba a koya mata ba. Wallahi da yawa daga cikin iyaye suna shiga hakkin 'ya'yansu. Ku ba ku koyar da su addini ba, ba ku nemo masu koya musu addini ba, kuma ba ku kai su inda za a koyar da su addini ba. Kuna ta ƙyamar makarantun addini, amma kuna kai 'ya'yanku makarantun arna. Kuna ƙyamar makarantu na musulunci, makarantu na tarbiyya, makarantu na islamiyya, makarantu na ibada, makarantu na koya wa 'ya'ya kamewa da mutunci, amma kuna ɗiban 'ya'yanku kuna miƙa tarbiyyarsu a hannun arna kafirai. Ya za a yi kafiri arne maƙiyin Allah, ko ta arniya ko ta kafira wata ba ta son Allah, mai faɗa da addinin Allah, ta zo ta yi wa 'yarki tarbiyya islamiyya? Ya za a yi ta mata tarbiyya islamiyya? Ba za ta yi mata tarbiyya ba, kuma ba zai masu tarbiyya ba. To haka suke girma su zo su yi aure wani lokacin ga suka gansu da cika ido, abin sha'awa, abin wane ne, amma wallahi in an zo kan addini zero ne, empty, babu abin da suka sani. An aure ki kin zama kaya him, ga kinan a zube, amma ba Allah, ba ki san Allah ba. Ai darajar mace, ai kimar mace, ai matsayin mace, ai ya zama tana da ilimi, ta san Allah, za ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya, ta koya musu Allah. Ga wadata, ga rufin asiri kin samu, ga kuma sanin Allah. Amma dan an cika miki duniya, an baki duk abin da za a baki na duniya, an miki dukkan gata, ba abin da kika rasa, amma babanki bai baki addini ba, bai kai ki makaranta kika san Allah ba, ai babu asarar da ta wuce wannan. Kuma wannan shine zai affecting rayuwarki, ba za ki taɓa jin daɗin rayuwa ba saboda baki san Allah ba. Dan baki san abin da zaki ko addu'a ko ta ibada zaki samu peace of mind, kwanciyar hankali da nutsuwa, baki sani ba saboda baki je makaranta ba. Haka kuma zai affecting 'ya'yanki, zai yi tasiri akan 'ya'yanki. 'Ya'yan da zaki haifa ma za su tashi ba su da ilimi, ba su da addini.
Kuma ba lallai uwarsu tana da kishin ta sa su je su yi ilimin addinin ba, don ita ma ba a bata wannan 'yancin ta je ta yi ilimin addinin ba. Wannan ɗaya ne daga cikin illoli takan kai ga malamai ana musu fatawa, kaga yarinya wai ta balaga bata ma san ta balaga ba, wai ai ita ta yi shekaru ma ba ta azumi, ba ta yin azumi. In an yi magana iyayenta, wala she is still minor, she is still minor, har yanzu yarinya ce ita. Wa ya gaya miki? Komai tana da shi, tana haila, ke uwar ke ma kina haila, duk abin da kike da shi na nuna ke mace ce ita ma tana da shi, ta mallaka. Ga ta da tafka tafkan kafafuwa da jiki da komai da komai, ta cika jiki, ta cika komai, amma wai she is still minor. Wannan ba daidai ba ne ba. Ku ƙyale su su bauta wa Allah, ku koya musu addini, kuma ku rinka gaya musu abin da yake shine daidai. Ba wai ku rinka sa musu fima-fimai suna kallo, kun haɗa su da fima-fimai suna ta kallo, suna ta kallon wasan kwaikwayo, suna ta kallon fima-fimai na turawa, suna ta kallon kaza, amma ba kwa nuna musu tashoshin addinin musulunci inda za su je su saurari wa'azi, su saurari bayanin musulunci, su saurari, su samu wayewa. Sun san duk kaɗe-kaɗen duniyan nan da mawaƙan duniyan nan duk sun san su, amma ba san malaman addini ba, ba san malaman addini ba, saboda ba a ƙulla alaƙar su da malaman addini suke karantar da addini ba. Wallahi wannan duhun kan ya kamata mu yi ƙoƙari a matsayinmu na musulmi mu kawar da shi a gidajenmu. Wannan duhun kan ya kamata mu yi ƙoƙari mu kawar da shi a ainihin wato 'yan uwanmu da danginmu. Babu wayewa a rayuwa irin ka san Allah, babu burgewa a rayuwa irin ka san Allah. Wanda ya san Allah shine ɗan gata, wanda ya san Allah shine cikakken mutum kammalalle, wanda kuma zai rayuwa mai inganci, rayuwa mai daɗi, ya bauta wa Allah, ya mutu ya shiga aljanna. Ya Allah ka samu a cikinsu. Wannan matsaloli ne masu muhimmanci, wato mu yi ƙoƙari mu san su kuma mu kiyaye a ƙa'idoji. Daga cikin hukunce-hukunce akwai matsala ta 63 a cikin hukunce-hukuncen shine mace matar aure bai halatta ba ta yi azumi na nafila sai da izinin mijinta matuƙar yana gari. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce. Duk waɗannan matsaloli da muke kawa duk akwai hadisai a kansu. Manzo Allah ce bai halatta ga mace ba ta yi azumi an ta suma wa zawjuha shahidun illa bi idnihi. Mijinta yana nan sai ta nemi izininsa. Abin da ake nufi, watakila ta iya ɗaukan azumin nan ya zo ya buƙace ta da rana, kuma kaga dole ta biya masa buƙatarsa. Wannan azumin da za ta yi a lokacin nafila ne, sunna ne, biya wa mijinta buƙatarsa kuma farilla ne, don kar ta bashi ya faɗa cikin halaka ta zina ko kuma ta nuna sha'awa akan abin da yake na haramun ne. Don haka ya kamata mata su san da wannan hukunci, ba a ɗaukan azumi in dai miji yana gari, sai dai in yayi tafiya. In yayi tafiya kan ki ta siya mu Dauda, ki yau gobe ki sha, ki yau gobe ki sha, ki rage zafi, ki rage wahala, ki samu ibada, ki samu kusanci da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma idan miji ya dawo to sai a bashi dama. To amma mazajen kala kala ne, akwai mijin da yana iya neman matarsa da rana, to irin waɗannan su ake nufi. Amma matar da ta san al'adar mijinta baya neman ta kwata-kwata da rana sai da daddare, da daddare ma sai wani adadin kwanaki ko wani lokaci ayyananne, to za ta iya yin azuminta don saboda tana da garantin cewa ba zai neme ta a wannan lokaci da take yin azumi ba, kuma ba lallai ya zo ya wani abu na biyan buƙata ko sha'awa wato a tattare da ainihin wato a tattare da ita ba a wannan lokaci ba. Sannan kuma wasu matan suna magana dangane da mazaje suna matsanta musu da yawa. Kamar misali a ce wato sallar dare, ana iya samun matsala. Wata mata ka ga mai son yin sallar daren ce, tana da sha'awa, tana son ta yi sallar dare, amma kuma mijin shi kuma baya so. To sai su yi fatawa su ce, malam, idan mace ta biya wa mijinta buƙatarsa ta dare ya zama saura bacci ne kaɗai, tana da ‘yancin ta tashi ta yi sallarta da daddare, ko dai dole haka za ta zauna tunda shi bai tashi ba, ba za ta tashi ba? Amsar ita ce ya halatta ta tashi ta yi sallarta da daddare tunda ta biya masa buƙatarsa. Miji ba shi da hakkin da zai ce wa matarsa ba za ta yi sallah da daddare ba tunda ya riga ya biya buƙata. Amma in bai biya buƙatarsa ba yana buƙatar ta, to wannan yana da dama ya hana ta ta yi sallar ya biya buƙatarsa, don wannan shine wajibi a kanta a wannan lokaci. Sannan kuma ku maza yana da kyau ku yi wa Allah godiya yayin da Allah ya ba ku mata masu son Allah, mata masu azumi, mata masu sallah da daddare.
Amma abin mamaki, akwai mazajen da suke sukan matansu saboda suna ibada. Wata mata take min fatawa, tana gaya min cewa wallahi mijinta baƙin ciki yake ga tana sallah. Wai in ta tashi tana sallah sai ce, "Sallar ki ta munafurci, sallar ki ta banza, Allah bai zai biya miki buƙatar ki ba." Wai saboda me? Saboda wai tana da zazzafan kishi. Wai shi tuhuma yake, wallahi sallar ta ta ƙarya ce, sallah ce take yi ta neman Allah ya tsare ta da kishiya. To kai akar maka Allah, ko za ta yi sallah da daddare ta nemi Allah ya tsare ta da kishiya, ba sai ku buga ba? Kai ma ba ka tashi kai ta sallah ba, kai kuma ka ce Allah ya dora ka akan ta, ka mata kishiyoyi ma ba kishiya ba. Amma an banda kai ba, kai ma kai ne kamar doya, ka zo ka zuba ka kwanta baka sallah, matarka ta tashi tana sallah ka ce wai sallar munafurci ne. Ki je ki sallar ki, ki roki Allah. Kuma ya halatta fa mace ta roki Allah, Allah ya raba ta da kishiyan nan, ba laifi ba ne ba. Dan wasu kishiyoyin bala'i ne, sai su haramta maka auren naka gaba ɗaya. Ba cewa ne yake faɗa da abin da Allah ya halatta ba. Allah ya halatta masa ya aure, halal ne. Amma ke kuma a karan kanki kina jin tsoron kishiyan nan. So in kika tashi ke sallah da daddare kika roki Allah ya raba ki da kishiya saboda jin tsoron bala'in kishiya, Allah ya karɓi addu'ar ki, mijinki ya zama yana son ki, yana kula da ke, kika zama kin gamsar da shi, ya zama ke kaɗai ne kika ishe shi, shikenan Allah ya karɓi addu'ar ki, sai kika gaba ɗaya ma daina tunanin aure, kin ga addu'ar ki ta faɗa kenan. Ina fata ana fahimta. Amma ba daidai ba ne a yi masa mummunan addu'a, Allah jarrabe shi da talauci inda kishiya zai ma, Allah kar ya bashi abin da zai. A'a, wannan ba daidai ba ne, wannan kuma haramun ne hajiya, bai halatta ki wannan aiki ba. So gaskiya fi sabilillahi, daga cikin hakkoki da Allah ya ba wa maza a Ramadan, ko kuma in ce a azumi, ba halatta ba matar mutum ta yi azumi yana gari sai ta nemi wato izininsa. Wannan hadisi ne ingantacce. A mai jinin al'ada daman ba ta yin azumi, mun riga mun yi bayani kuma mun faɗa. Ba yanda za a yi mai jinin al'ada ta yi azumi, amma akwai alamu na tsarki, akwai alamu na wato tsarki, alƙasatul bayda, alamar farar ƙasa in ji malaman fiqh suke cewa, alamun aljufuf, bushewar gaba. In mace ta ga irin wannan alamu to za ta iya ɗaukan azumi, wato ta ci gaba, ba sai ta yi wanka ba, ba sai ta yi wanka ba. Kuma ta sa auduga ta gyara gabanta ta tsaftace, za ta iya yin azuminta insha Allahu ta'ala. Yankewan jinin kawai dalili ne da zai halatta mata ta yi azuminta ba tare da ta yi wanka ba, amma kuma akwai wankan fa a kanta. Amma kar ta ce tunda ban yi wanka ba zan ɗauki niyyar azumi ba. Kuma a nan nake kira ga mata, don Allah ku shiga makaranta don ku gane alamun ɗaukewar jinin al'ada. Abin mamaki, wato da yawa daga cikin mata ba san ma alamar jinin su ya ɗauke ba. Kina mace, wai sai wani namiji ya zo ya gaya miki wai ga alamar ɗaukewar jini. Kina mace, shekarar ki barkate kina jinin al'ada, tun kina shekara 11, 12 kike jinin al'ada, amma har yau kina da shekara barkate ga suna, amma baki san yaya jinin al'ada yake ɗaukewa ba, baki san alama ba. To akwai bushewar gaba, mace gabanta yana iya ƙeƙashewa ya bushe ƙyamas. Kuma akwai saka auduga, in ta saka auduga ta goge ta goge ta ga babu alamar jini, alamar tsarki ne. Sannan akwai wani farin ruwa, alƙasatul bayda, da yake fitowa da alamar wannan farfari ɗin, shi ma alama ne ta tsarki. Akwai as-sufratu wal kudra, wato ruwan da yake zuwa na fatsi-fatsi da hanta-hanta, wato ko in ce ruwan ƙasa-ƙasa haka da yake zuwa, fatsi-fatsin ruwa da yake zuwa a ƙarshen jini, alama ne na tsarkakar mace daga jinin al'ada. To da zarar kin ga wannan abun da daddare, in dai ya bayyana, to babu laifi, shikenan mai gidanki zai iya alaƙar aure da ke ko da baki wanka ba, kuma wataƙila zai iya, za ki iya ɗaukar niyyar azuminki insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma ai wankan nan shi yafi, amma ai wankan shi yafi, amma ai wanka shi yafi. Matar da take matsala ta 65 kenan, matar da take ta san al'adarta cewa gobe jini zai zo mata, gobe jini zai zo mata, kuma yau tana azumi, amma a lissafinta watanta ya tsaya mata ne gobe. To wannan za ta ci gaba da azumi ko ba za ta ci gaba da azumi ba? Rajihin zance shine ta ci gaba da azuminta kawai. Yau tana azumi amma ta san garanti gobe ne jini zai sauka mata, to ta ci gaba da yin azuminta, ba za ta daina azumi ba sai ta ga jinin nan ya zo. Dan jinin yakan iya yin latti. Idan yanzu kika ƙi yin Kika ki ɗaukan azumi, kika ki ɗaukan azumi kuma jinin ya ƙi ya zo, me za ki ce wa Allah? Ai gwanda ki ɗauki azumin ba da niyyar ki ba, ba da son ki ba, jinin ya zo ya yanke miki azumi. So macen da take tana kan lissafinta, ta san cewa gobe jininta zai ɗauke ko na makamancin wannan, to shikenan babu abin da za ta yi. Ai ko jininta zai zo, ta ci gaba da azuminta insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Matsala ta 66 shine mai haila, abin da ya fi dacewa a kanta ta tsaya akan ɗabi'arta kuma ta yadda da abin da Allah ya rubuta mata, ba sai ta je ta kama shaye-shaye da tsotse-tsotsen wasu magunguna ba wanda za su hana ta ta yi wato al'ada. Kamar da yawa daga cikin mata suna faɗa cewa wai sa iya shan magani ko su sha ƙwaya don ba ni sunan shi don su tsayar da al'adarsu. Na'am, wasu malamai sun ba da fatawa ta iya yi. Kamar yanzu matar da ta je aikin hajji, an tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah cewa macen da ta je aikin hajji ko ta je aikin umra ta iya shan ƙwayoyi don ta tsaye da jinin al'adarta? Ya ce ba laifi in ta tsaye da shi ta yi ibadarta. Haka matar da take azumin watan Ramadana tana jin tsoron jini zai iya zuwa ya yanke mata azuminta, ba laifi ba ne ta sha ƙwaya don ta tsayar da shi. Amma wasu malaman suna cewa abin da ya fi dacewa shine ta tsaya a bisa al'adarta da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mata daidai gwargwado, shikenan ba tare da ta canja al'adarta ba. Matsala ta 67, idan mace ta yi ɓari, idan mace ta yi ɓari, malamai suna cewa innaha nufasa, za a ɗauke ta a matsayin kamar mai abin nan ne, za a ɗauke ta a matsayin kamar mai jinin haihuwa ne. Yawwa, idan dai har bada'a bitakhalluq, wato halittan ɗan ya fara bayyana, ya kai wajen wata 3, wata 4, wata 5, to wannan in dai mace ta yi ɓari hukuncinta kamar hukuncin mace ne da ta haihu. Amma in lam yabda'i takhalluq, babu alamar halitta a jikin ɗan ko ɗiyar da ta yi ɓarinta, babu alamar halitta, ba a fara halittarsa ba, ma'ana alamun halitta ba ta bayyana gare shi ba, to wannan jini na rashin lafiya ne kuma za ta ci gaba da azuminta in istata'at, idan ta ga dama. Idan mai jinin haihuwa ta samu tsarki kafin kwanaki 40, mai jinin haihuwa idan jininta ya tsaya mata kafin kwana 40, ya halatta ihtasalat wa sallat wa samat, ta yi wanka ta yi sallah kuma ta yi azuminta, ta yi wanka ta yi sallah ta yi azuminta. Idan kuma ya wuce 40 ɗin, to za ta ɗauki niyyan azumi kuma za ta yi wanka kuma za ta ɗauka cewa wannan jini da ya ƙaru sama da kwana 40 to jini ne na rashin lafiya, jini ne na istihada. Abin da ake nufi a nan gurin shine, a ƙa'ida a shari'ar musulunci, a ƙa'ida a shari'a, ita mace tana yin jinin al'ada ne, tana yin jinin al'ada, afwan, jinin haihuwa ne bayan haihuwa kwana 40. To amma yana iya ɗauke mata kafin kwana 40. Matar da jinin haihuwarta ya ɗauke mata kafin kwana 40, to tana da dama ta ɗauki azumi, ta ci gaba da sallah, ta yi alaƙa da mijinta. Wannan babu laifi akan haka, daidai ne ta ci gaba da ibadarta. To yaya kuma matar da jinin na haihuwar ya wuce kwana 40 ɗin? Wasu sukan kai 50, wasu sukan kai 60. A bisa zancen malamai da ya fi inganci, duk jinin haihuwar da ya wuce kwana 40, duk jinin haihuwa idan ya tsallake kwana 40, wannan jinin sunansa damu istihada, jinin rashin lafiya, ba damu nifas ba ne, ba jini ne na haihuwa ba. A nan gurin a bisa wannan fatawa kenan tagtasilu wa tusalli wa tasum, mace ya halatta ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi, wa ya'tiha zawjuha, kuma mijinta zai iya keɓanta da ita ya biya buƙatarsa a gare ta ko su biya buƙatar juna. Mai jinin haihuwar da ya wuce wannan adadi, kwana 50, kwana 60, duka gaba ɗaya ana ɗaukan sa a matsayin jinin istihada ne.
Wannan a bisa ƙauli ne daga cikin aqwalul ulama, duk da cewa akwai wasu daga cikin malaman fiqh da suka ba da wata fatawar wadda ba wannan ba, amma zancen da yafi inganci babu laifi dan ta ɗauke shi a matsayin jinin istihada. Shi jinin istihada wato jinin wato rashin lafiya kenan. Shi wannan jini ba shi da tasiri wajen hana azumi. Duk macen da take ta ɓarin jini, ana samun mata suna ɓarar da jini sosai, su ta zubar da jini, wannan ba zai hana su je su yi azumi ba. Ba zai hana su je su ci gaba da azumi ba, za su iya ci gaba da azumin su normal kamar yadda aka saba. Matsala ta wannan ta 69 shine ƙiyasin mace mai ciki da mai shayarwa akan mara lafiya. An ce mai ciki da mai shayarwa za su ci abinci su sha kamar yadda muka yi bayani a baya, saboda an kamanta su da mara lafiya. Asali a shari'a shi mara lafiya shine yake da complete dama, cikakkiyar dama da zai sha azumi. To amma wannan mai ciki da mai shayarwa su ma sai aka ɗauko su, sai aka jona su, aka ba su hukunci irin na mara lafiya. Ya juzu lahuma al-iftar. Kenan a nan gurin tunda an ba wa mai ciki da mai shayarwa hukuncin mara lafiya ne, to kenan za su ci abinci, za su sha, amma za su rama azumi. Za su ci abinci, za su sha, amma za su rama azumi. Sawa'un khafata ala nafsihima aw waladayhima. Daidai ne ko suna jin tsoron cutuwar kansu ko kuma 'ya'yansu, duka hukuncinsu kenan. A nan nake daɗa jawo hankalin mutane da suke ba wa kansu fatawa ko wasu suke ba da fatawa cewar ba ni sunan shi mace tana ba ni sunan shi mace mai ciki kawai sai ta je ta ci gaba da cin abinci kawai tana ciyarwa, saboda tana ciki kaga tana ta cin abinci kawai tana ciyarwa, ko kuma tana shayarwa ta ƙi ta yi azumi amma tana ciyarwa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Tunda ai marar lafiya ba zai ci abinci kuma ya ciyar ba. Tunda su marasa lafiya ne, an ɗauke su a matsayin marasa lafiya ne, kenan za su ci abinci su ƙi yin azumi amma za su ciyar, ba ni sunan shi za su rama azumi ba ciyarwa za su yi ba. Matsala ta 70 daidai ita ce hukuncin matar da wato almar'atu allati wajaba alaiha sawmu idza jama'a zawjuha fi nahari Ramadan bi ridaha. Mace ne ta zo mijinta suka tattauna, ya lallabe ta da yardar ta je ya sadu da ita da Ramadana. Ya sallame ya sadu da ita a cikin wata Ramadan tana sane. To wannan da hukuncinta da hukuncinsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Me yasa? Li'annahu jama'aha bi ridaha, ya sadu da ita ne da yardarta. Amma idan kanat mukraha, tilasta mata aka yi, ba dole ba ne, to ta yi ƙoƙari ta hana shi. Shari'a ta ba da dama duk namijin da ya zo zai nemi mace da Ramadana, ya zo zai neme ta da Ramadana ko tana azumi na farilla, to ta yi ƙoƙarin an gije shi iya ƙarfinta, ta hana shi don kada ta ba shi dama ya wannan ɓarna. A wannan lokaci ba sunna zai ba, fasadi zai. Saduwa da mace da Ramadana sunansa fasad, da rana sunansa fasad, ba sunna ba ne ba. Ta yi ƙoƙari ta yi ijtihadi wajen kore shi, babu kafara kuma a kanta. Amma akwai ramuwar guda ɗaya, babu kafara a kanta saboda tilasta mata yayi. Waɗannan su ne matsaloli guda 70, matsaloli guda 70 waɗanda suke da alaƙa da ainihin wato azumi, wanda alhamdulillah cikin taimakon Allah a wannan zama namu muka karanta su na wani babban malami Muhammad Salih Munajjid. Allah ya saka masa da alkhairi. Littafi ne yayi dan kutayyib yan risala akan azumi. Muna masa addu'a Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya masa sakayya da dukkan abin da yake bayansa na ƙwarai sakayya. Mu ma kuma da muka karanta, Allah ya ba mu lada cikin waɗannan matsaloli. Ɗalibai na ilimi da suka bibice mu a wannan makaranta suka saurari wannan darasi, Allah ya ba su ikon aiki da shi, kuma Allah ya ƙara haɗa mu da fuskokinmu a wasu wurare ɗin insha Allah ta'ala. Wa bi hadha alqadri kifaya.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.